Mijin Haihuwa, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Tana so asirin ya yi tasiri yacce kullum Luba za ta yi ta ƙunsar takaici har ta bar gidan. Sai dai abin da ba ta sani ba, na gama gane Lubar nan fa Musa ba ya gabanta, in har ta tanka min sai dai idan rashin kunya zan yi mata take taka min birki, amma a kan Musa sai na ga kamar ma murna take yi ana ci mata uwarsa. Ganin na fi minti 15 da insatin na je na wanke da ruwan zafi, yau ban bar ko kaɗan ba tas na wanko shi, don ni ma jiya na ji a jikina, duk ya haɗe min guri da zugi. Musa ya fara barci na sake birkito shi, bawan Allah yana so ya bijire sai dai ya kasa, fuskar nan kamar tasa, a haka ya biye min. Sai da ya ji guri zamzam sai ya ware har da sambatu. Ina ta murna sai jin Musa na yi ya sauya salon sambatun daɗin nasa, abin da ya sa na bankaɗe sa kenan, wai fa cewa yake, "Yauwa Lubata mai lubiya mai kankana, ƙwalilan masu kuɗi, Musan dai ni ne da lubiyata, wayyo Luba maman daɗi." Firgigit ya burtsake ya ce, "Ya za ki min haka my Luba? Ai in humi baby, yi haƙuri don Allah, wallahi ba a hayyacina nake ba." Kuka na fara don haushinsa sai da na yi ta rarrashina na yi shiru, inda da kansa ya sake mayar da mu duniyar nishaɗi, sai dai kuma ya yi gum da bakinsa gudun siɓil da baka. A hankali aka ce Zare ba ta bar dami ba. Kullum Musa cikin zabtare kuɗin gidan ruwa da na yogot yake yi, Aisha tana ta biyan bashinta a kullum da wanda zai zo, mace ko namiji, ga shi ya rasa meye ta siya haka, duk da yana ba ta haka take fakar idonsa ta satar masa. Duk kayan mata da kuɗin ɗinkin ita ta nema bashi ta karɓa, wasu kuɗin ta yi gyaran jiki, ga haɗin mayukan bilicin da ya zame wa amaren yanzu ƙa'ida, idan ke amarya ce to dole ki ɗan haska, ko cokali ba ta siya wa kanta, amma kuɗin da aka biyo ta ya fi 200,000. Ba ta ga alamar yacce za ta warware cikin sauƙi ba, shi ya sa da wayarta take haɗa balanda da ƙawayenta su zo bin bashin ƙarya, ita kuma ta ɗaga wa Musa hankali da koke-koke har sai ya biya. So take ta ƙarasa biyan kuɗin da ta ara ta ba wa Sista Maimuna ta yi mata ɗinki, har yau ba ta ba su ba, amma dai ba su waiwaye ta ba. Musa ne zaune a ɗakin mahaifiyarsu, yana ta sharce gumin da yake keto masa. Ga 'yan uwansa maza da mata sun cika ɗakin masha Allahu birjik da su, kowa ransa a ɓace. Yaya Audu ya ce, "Malam Musa kai muke sauraro, don ba zai yiwu ka karya mana yacce muke gudanar da rayuwar gidanmu ba, ina ka kai mana kuɗaɗenmu da kake karɓewa?" Musa cikin sanyin murya ya ce, "Yaya a yi haƙuri, wallahi nauyi ne ya yi min yawa, ga shi kullum cikin cin bashi nake, kai a yanzu fa iya kuɗin biredi da wainar ƙwai da Aisha take ci a gun Abba mai shayi ya doshi 70,000, a hakan don ina ɗan rage masa wani abu ne idan an yi min salari, ga shi kullum awo nake yi, kusan kwano fa suke cinyewa a kullum, kuɗin ruwa kuma ai ba duka nake ɗebewa ba, shi ma na san dai na biya wa Aisha bashe-bashe a ciki, to amma ai ara nake yi zan biya Yaya Audu." Yaya Audu ya ce, "Daga an yi magana ka ce nauyi-nauyi, akwai wanda ya ce dole ka ƙara aure a nan?" Wani a cikin yayunsa ya ce, "Ba ma haka ba Yaya, shin Musa ya manta da cewa abin nan haƙƙin kowa da kowa ne, daga mazanmu har mata da suke gidan aurensu, kowa ana yaga masa, amma ka zo ka tattare komai kai ga sarki mai Aisha." Yaya Audu ya ce, "So yake a ce mu ne manya, mun ɗaure masa gindi yana zaluntar ƙannenmu, wanda ba ɗakinmu ɗaya ba, shi kenan zumunci ya tarwatse." Yaya da Inna suka kaure da insha Allahu haka ba zai faru ba. Yaya Shehu ya ce, "Yanzu fa a albashin Musa duk ba ya samun 3,000 tasa, sai dai ya biya wa masu biredi da wainar fulawa, ita 'yar mai ɗin sai dai ya fita ya siyo mata." Anty Najiba ta ce, "Zahiri, ƙawar uwarta har gida ta je min tsegumi wai Musa ya tsayarwa da Ummar Aisha da kwano a gidansa, idan ya tarar ba a kai ba har dukan 'ya'yansa yake yi." Musa ya ce, "To ai nata rabon take bayarwa a kai wa uwar tata, tunda ita ta fiye kayan maƙulashe." Yaya Audu ya ce, "To ko ma dai mene ne na yanke hukunci, daga yau kai Jamilu ina kake?" Jamilu ya miƙe ya ce, "Ga ni Yaya." "Kai ne za ka dinga haɗa balance duk ƙarshen wata na gidan ruwa da na yogot. Kai kuma Shehu daga yau na soke ba wa kowa rancen kuɗi ko kyautarsa, ko waye shi a cikin ahali ba iya Musa ba, ya ja wa kowa a dukkan kemis ɗinmu. Ruwanka ne ka nemi sana'a ko ka yi aiki a sallame ka kamar sauran ma'aikatanmu.
Kuma duk kuɗin da ka karɓa an bar maka su kyauta, amma ka sani zan yi mugun saɓa maka idan na ji ka sake shiga harkar kuɗi a cikin wannan family ɗin. Ina sane gab da bikinmu ka ɗauki takardun gonarmu ta Kwari ka bayar jingina, ka karɓi kuɗi 400,000. To Shehu ne ya biya su kuɗin ya karɓo takardun gonar, ka ga dai ƙaninka ne, amma ya fi ka zuciya. Kai na fara ɗorawa a harkar aunar da gero, dawa, masara, shinkafa, ka ce Allah ya kiyaye ka zama mai saide-saide, to ga shi shi ya karɓa ya zame masa alheri. Gidan da ya gina da motar da yake hawa duk sanadin awon masarar ne. Tashi ka je, ka ji da basukan waje, na gida dai mun yafe maka. Haka muka shawarta. Daga nan suka yi addu'a suka shafa taro ya ƙare. Musa ya miƙe ransa a ɓace don gani yake an gama tijara shi a gaban kowa da kowa. Ya fito yana mita. Wallahi idan na gaji sai na karɓi gadona, ai duk da kuɗinmu ake azurta wanda aka so a ce wani laifina ne, kuma in je karɓar kuɗin gurin yaro ya hana ni a gani idan ban karya masa hannu ba. A zikau ya koma gidansa aljihu ba ko sisi. Kuma kafin a fara taro sai da aka rabe ragowar balans ɗin wata 3 da bai yi ba. Duk aljihunsa da nauyi shi suka raina don ba shi da mota da gida mai bungalo. Sun ga yana ta kokawa da tukunyar gidansa. Sallama ya yi ya zauna a tabarma. Luba ce da girki ta kawo masa shinkafa fara da mai da yaji da ruwa ta ajiye masa. Ta koma ɗakinta don ta ga yau ransa a jagule. Aisha ta fito ta tsaya a kansa ta ce, "Au Kalam, ashe ka dawo, shi ne ba ka leƙo ni ba. Ina ta jiran ka mai kuɗin ɗinkina yau da kanta ta zo. Ga sauran kuɗin Maimai, ga kuɗin gyaran jiki abin fa ba sauƙi wai ciwon arne. To duk na ce su je su dawo tunda na san yau ranar balans ce muna cikin alkhairi, duk sai a ba su ko rabi-rabi ne a cika musu watan gaba." Ji ya yi damuwarsa ta linku, abin da ke hana shi cin uwarta ya sake shi. A fusace ya yi kanta, ba ta ankara ba sai jin mahangurɓa ta yi, ya sa ƙafa ya kifar da ita, kamar an aiko shi. Ya fara kai mata naushi ta ko'ina yana faɗa, "Shegiya ai duk ke ce silar ware ni da aka yi a gefe kamar kunne, kin jawo min masifa ban ci nanan ba nanan ta ci ni, kuɗi kamar ana ƙyasta musu ashana, idan ina gunki ba albarka, duk kin jawo min raini, to sun ƙwace aikin yanzu sai ki biya masu biredinki shegiya jaka, a rana sai ki cinye 10,000 ke kaɗai, ki ci banza ki ci wofi, abinci kuma a kai wa uwarki tawa tana can hangame da baki ba ta ci ba, to daga yau an daina kai mata, kuma wallahi ki biya har mai awara da kike binɗare kina karɓar ta 1,000 kina ci ke kaɗai, ga ki nan aba kamar buhun tsabar cin haram." Luba, da farko ban yi niyyar ƙwatar ta ba sai da na ga yana neman kashe ta don shi fa idan ya fara duka ba ya ji ba ya gani, bare yau da alama arba'in biyu ta zagayo, asiri ya karye. Da ƙyar na jawo Aisha da take ta raraka ihu. Tana tsine masa shi kuma yana sake naɗarta. Ai kuwa tana miƙewa ta zura da gudu ɗakinta ta datse ƙofa, tana sake surfa wa Musa mummunan zagi. Musa ya je ƙofarta yana ja kamar zai ɓalle ta yana bugawa. Dariya ta kama ni. Ina fara yi ya nufo ni a zuciye. Ai ni ma a 200 na zura da gudu ɗakina na kulle ƙofata, to an daki amarya ina ga ni kuma. Musa ya ce za ku fito ne nan da gobe na ji mara kunyar da za ta tambaye ni kuɗin karyawa idan ba ubanta zan ba ta ba. Gidan ya ɗauki shiru bayan ya gama faɗinsa ya fice. Kowacce ta fito, sai ga amarya da kumburarren baki. Luba ta ce sannu amarsu da guɗa, amarya mai daɗin tuwo, amarya mai maganar sukari, amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Dama na faɗa miki duk ranar da alƙadarinki ya karye za ki san ƙuntatawar da kika yi masa. Aisha ta ce, ni dai Umman Khairat ba kula ki zan yi da faɗa ba, da kika ƙwace ni ma na gode. Wannan wawan mijin naki makasata yake nema, amma wallahi zai san ya daki ƙanwar maza, idan yana dukan ki ya kwana lafiya, wallahi ni bai daki banza ba. Dariya na yi na ce to ya za ki yi da shi? A yi haƙuri dai amaryar Kalam, yinin ranar tazarce muka yi da yunwa muka yi, na fito da kuɗina muka ci da 'ya'yana, Aisha ma ta yi girkinta, babu wanda ya yi wa mai gidan tayi, amma don rashin kunya ya tarar yara suna cin abinci, har da yi wa Abba faɗan wai yana zubar da abinci don suna samu a banza. Ya zauna jim ya zata zan ba shi yadda ya saba cin na banza. Na kaɗe tabarmar da suka ci na share gurin. Daga mu har yaran babu wanda ya tanka masa. Aisha ta dawo gurina ta zauna ta bani wayarta in yi mata turi. Da yake yanzu na sayi waya mai kyau muna shan kallo. Turin muke yi muna labarin fim muna ta dariya.
Musa ya zabura ya shiga banɗaki sai ga shi ya fito yana huci ya ce, "Ke Liba, ashe ban hana a yi wanka a ɗora soso a kan sabulu ba, duk ya narke don mugunta. Saboda yanzu ina sayen na banza, lokacin da kike siya ai ɗaukewa kike yi kar ya laɓe. Haka na rufe durowa na makulli a ciki fitinannun 'ya'yanki suka buɗe suka ƙi rufewa don raini. Haka jiya inda na ci abinci da rana a nan na dawo na same shi da daddare, sai ka ce wata akuya. Cokali kawai kika canza min, ke ga uwar tazarce. Wannan yana cikin dalilin ƙara aurena, shekara sama da 10 haka kike ta zalunta ta." Na rasa abin cewa a wannan kalan faɗa na Abban Khairat. Na san dai haushi yake ji ba abinci, ga shi amarya tana katarata ko sannu da zuwa ba ta yi masa ba. Sai ma ɗakinta ta shiga ta ɗauko abincinta ta dawo gurin da ta tashi. Ta buɗe taliya da ta cika ta da awarar da muka haɗa kuɗi muka yi rabi, muka raba ta dafa taliya na dafa shinkafa muka ci da rana, muka adana na dare. Ta fara zuba loma da kumburarren bakinta, ni kuwa na ce to Allah ya baka haƙuri na ja bakina na tsuke. To tun da ya ga kullum muna yin girki sai ya ɗauke mana ya daina ba mu, tsawon sati 2 duk ya talauta mu. Ni da ita muka kai shi ƙara gun Yaya, sannan ya dawo ba mu, don na renawar ma tuni na koma karɓe-karɓe gun babarmu. Aisha fa ba kuɗi babu abinci, sai ta koma kullum jinya. Wallahi da farko na zata laulayi take ne, ashe abin ne yake zazuƙarta. Na shiga wanka na fito na nemi kuɗina 3,000 da na sa a kan miro na rufe shi da foda na rasa. Abu kamar wasa na haukata ɗaki babu alamar kuɗi. Ni kuma ganin muna good time da Aisha sai na yi mata alkunya ban tuhume ta ba. Shi kenan kuɗi suka ɓace. A ba shi kenan ba daga lokacin ban isa ajiye kuɗi ba a ɗakina har kayan abinci sai an sace, sai dai in yi ta rantse-rantse ba zan yarda ba. Shi ma Musan wata rana muka wayi gari gida a buɗe an sace mana wayoyi duka ukun. Musa salati kawai yake yi hannunsa a ka ya rasa ɗuwawun zama. Ya ce kai Liba, na tafi police station zan shigar da report. Sai ki ga inda rabo an kama ɓarawon. Na ce to Allah ya taƙaita wahala. Ya fita yana zagaye sawun ƙafar ɓarawon kar ya goge shaida. Ni dai ko dukka jikina kunnuwa ne ban yarda ba, na san ɓarawonmu yana tare da mu, kuma a yau za ta san shiru-shiru ba tsoro ba ne gudun fitina ne. Sai da ya fita sai ga Aisha da hijabi wai Maman Khairat zan ɗan je gida in faɗa wa Umma aika-aikar da aka yi mana ƙila ta sa wa yayuna su siyo min ko common ce. Ai da sauri na yo waje na ce au Allah, to ɗan jira ni in ba ki saƙo. Ta tsaya tana jiran nawa ni kuma na ajiye 'yata na yo waje, na nufo ta kai tsaye. Ban yi wata-wata ba na cukwikwiyo ta da hijabin jikinta na shaƙe ta na ce ba ni wayata don uban uwarki. Na hana ta damar magana, ban sassauta mata ba bare ta samu damar gaya min ƙarya. Kokawa ta fara yi da ni, sai ta ji duk ƙibarta ta kasa ƙwatar kanta, sai ma sake ƙwamushe ta da na yi. To ma saurare.